Maza kashi na 94. Nusaiba ta shirya tafiya makaranta, sun yi sallama da Ami. Ami tana ta fama da Sabir, ya ishe ta da fitina, tana ta mita ta ce makaranta za a kai mata shi don ta samu ta huta. Barira ma tana ta dariya ta ce an yaran ke daɗe, kin hana maman shi balle kai shi makaranta. Idan aka kai shi sai kin fi kowa damuwa. A'a, ba wata damuwa, gara a kai shi tunda ya yi baki. Ami, Ami, Nusaiba ta shigo tana kwala Ami kira. Lafiya baki tafi makarantar ba? Ami, waya Mahmud ne ya dawo shekaran jiya. Wai ya je har gida ya yi wa Jabir dukan tsiya. Ta ƙarfin tsiya aka saka shi a mota aka fita da shi. Ya kai shi ofishin 'yan sanda an rufe shi. Yau kuma ya waye gari da ciwon ciki. A asibiti ma ya kwana bai san waye akan shi ba. Miƙewa Ami ta cikin sauri tana faɗin, a ina kika ji? Nusaiba ta ce yanzu nan Musa yake faɗa. Waya asibiti ya kwana ma tun cikin dare aka kai shi. Yake cewa Ami ta ya nufi ɗakinta. Nusaiba ta bi ta tana cewa, Ami, me zaki? Nusaiba, asibitin zan tafi. Ni babu wanda ya gaya min ai. Nusaiba ta ce a'a Ami, kar ki je su miki wani rashin mutuncin. Ki fara kiran Takawa ki gaya masa. Yaron ya kwana asibiti ki ce wai sai na kira wani Takawa na gaya masa? Dan Allah Ami, ki bari ya zo tukunna. Sai ku tafi tare ma, kar su cutar da ke. Da kyar Nusaiba ta shawo kanta ta amince aka kira Takawa tukunna. Juma'a ce, da haka Rumaisa ta ce ba za ta makaranta ba, dan jikinta babu daɗi, ko ina ciwo yake mata. Takawa sai lallaɓa ta yake, yana so ya fita aiki, sai sangarta take masa da shagwaɓa kala-kala. Wayar Ami ya gani, da haka ya ɗaga tare da yin sallama. Cikin ruɗewa ba tare da ta iya amsa sallama ba ta ce, Takawa, kana ina ne? Mahmud aka kwantar a asibiti, wai ya kwana yana ciwon ciki jiya, so nake na je. Takawa ce, don Allah Ami, ki kwantar da hankalinki. Ki bari na je wurin aiki. Idan aka sako daga masallacin Juma'a zan zo na kai ki ki duba shi. Baka da hankali ne? Ka san ciwon ciki kuwa? Yaron ya kwana asibiti amma ka ce sai an idar da sallar Juma'a? Awa nawa? Idan za ka kai ni ka zo yanzu. Idan ba za ka zo ba zan yi tafiya ta. Ko me za su yi zan jure tunda ni na kai kaina. Ki haƙuri, ga nana. Rumaisa ta zuba masa ido. Bayan ya kashe wayar ya ce ruta rikice akan ɗan da bai san darajarta ba. Nan zai yi ciwo ta je duba shi, ta hana ta ganinsa, ta ce bacci yake ko baya son hayaniya, amma yanzu za ta je duba shi. Ami ba ta gudun abin da zai ɓata mata rai sam. Ruma ta ce, don Allah zuciyar mutum ce a jikinka? Ka san me ake nufi da uwa da ɗa kuwa? Kai banda dalilin sihiri da muke da tabbacin shi ya raba Ami da Dadi. Kai kana zata akwai dalilin da zai sa ta zuba ido ta bar wata mata ɗanta? To ai ko ni da abin da yake ciki na bai zo duniya ba, da shi da Sabir ban ga wanda isa ya raba ni da su ba. Kai idan aka ce za a yi asirin ma, sai na haɗa da asirin da bokan na ci ubansu wallahi. Dan Allah papa, kai ma ka sassauta wannan kiyayya. Yanzu bari in saka kayana in bi ka. No, ki zauna a gida, zan je kawai. Hankalina ba zai kwanta ba, ka tafi da ni dan Allah. Idan ba haka ba zan biyo ka idan ka fita. Mimi, kina da matsala. Cikin nan ne ba na son a gani. Ta kalle shi. Saboda me? Kin fi kowa sani ai. Ba na son wani abu ya samu cikin nan naki. Kullum cikin addu'a nake yi Allah ya sa ki haihu lafiya. Kin san komai ai. Babu abin da zai faru sai ikon Allah. Ka tafi da ni saboda zatin Allah. Hijabi zan saka, ba wanda zai gan shi. Kasancewar Ruma ta ƙware a iya magiya kamar 'yan maroƙa, haka ya sa ta a gaba suka tafi. Da shi da Nusaiba da Ami haka suka ranka a asibitin da aka ce Mahmud yana can. Gaba ɗaya Ami ba ta cikin nutsuwarta. Takawa ce, Ami, dan Allah ki kwantar da hankalinki. Kin san kina da high BP. A rikice dai Ami take. Ta ce, kai ka san ina da high BP. Ka tambaye mana ɗakin da yake dan Allah. Ruma ta dinga kallon Ami cikin tausayawa. Haka ta shafe shekaru da soyayya nan da tausayi suna nukurkusa zuciyarta. Ta dinga jinjina mugunta irin ta Momi. Ba ƙaramar razana Ami ta yi ba ganin Mahmud a kwance baya motsi. Ga ruwa an saka masa, ga kuma oxygen wanda ke taimaka masa yana numfashi. Gefensa kuma Momi ce a zaune. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahmud, me ya same ka haka? Ami ta yi magana cikin rawar baki. Jin muryar ta ya sa shi ya motsa. Ya fara mata nuni da hannun shi ta zo. Da hanzari Ami ta ƙarasa, idonta na zubar da hawaye. Ya miƙa hannunsa ya riƙe nata. Sai dai ba baki. Sai hawaye da yake zuba ta gefen idonsa. Ami ta riƙe hannunsa tana jejjera masa sannu. Ya ɗora hannun akan cikinsa. Ruma ma ta ƙarasa gabansa cikin kuka ta ce, Daddy, me ya faru? Me ya same ka? Wata irin miƙayi bakinsa na zubar da kumfa.
Cikin sarƙewar numfashi ce, "Daughter, mutuwa zan yi. Amme, Amme, na faɗa yau Rumaisa. Amme, ki yi min addu'a ciki na." Ya yi magana kamar numfashinsa zai bar gangar jikinsa. Daga Rumaisa har Amme kuka kawai suke. Nusaiba ma kuka take. Cikin kiɗima Momi ta tashi da azama tana faɗin, "Mahmud, ciwo ba mutuwa ba ne. Kar ka sake cewa za ka mutu. Haba Mahmud, kar ka yi min haka don Allah." Ta yi magana tana fashewa da kuka. Ya buɗe ido a galaɓaice ya kalli Momi. Ya zare hannunsa daga na Ami ya riƙo nata. "Momi, na gode. Na gode, Momi." Ya sake zare hannunsa daga na Momi ya miƙa wa Adam. Sannan ya ce wa Ruma, "Ki ce masa ko sau ɗaya ne ya riƙe hannuna, daughter." Ya yi magana yana sake mimmiƙewa. Cikin matsanancin kuka da tashin hankali Rumaisa ta kalli Adam ta ce, "Papa, don Allah." Adam da tuni ya karaya kuma ya tsorata da lamarin. A hankali ya tako ya zauna a kusa da Rumaisa. Ya sa hannunsa a na Mahmud ya rungume shi. "Ina son ka ɗan uwana. Kaddara ce." Momi ta rasa inda za ta sa kanta. Dan lafiya ƙalau Mahmud ya kwanta. Idan har ta ce ba ta ƙaunar Mahmud, ƙarya take. Saboda ya yi mata biyayya fiye da yaran da ita ta haifa. Kuma ta sa an ƙwace shi an bata shi ne don mugunta. Amma kuma sai ta fara son sa daga baya. Likita ne ya shigo ya dinga wa Mahmud wasu allurai. Bayan fitan likitan, duk sun yi shiru sun zuba masa ido. Adam yana rungume da shi, Rumaisa ta miƙe zumbur dan kamar ana mata raɗa ta ji komai. "Me haɗa shi da Jabir ne?" Takawa ya ce, "A ina?" Duk suka tsaya suna kallon ta. "Me yasa ya daki Jabir ya kulle shi?" Duk suka zuba mata ido. Ganin da Mahmud yau Momi tana cikin damuwa ya sa ta a gaba kan ta gaya masa me ke damunta. Ta kasa ɓoye masa, ta gaya masa komai. Ba ƙaramin girgiza ya ba jin abin da Jabir ɗin ya shi da Rukayya. Dan da ya fita a fusace, sai wayar Hajiya Lubabatu ta gani. Ta tabbatar mata da za ta ga abin da za ta yi Mahmud ɗin muddin bai sa an saka mata da ba. Domin ko ta san muddin asirin Jabir ya tono, to ba zai yi sarauta ba. Kuma ta fuskanci kamar yanzu Momi ƙoƙari take ta ga Mahmud ne ya samu sarauta. Sai yanzu Momi ta tuna da furucin Hajiya Lubabatu. Tashi Rumaisa ta fara tashi Mahmud. Takawa ce, "Ya samu bacci fa. Tashi shi kawai. Daddy." Ya buɗe ido a matuƙar wahala ya kalle ta. "Me haɗa ka da Jabir?" "Ba komai." Ya furta yana numfarfashi. "To me kai masa? Babarsa ta ce za ka gani." Takawa ce, "Mimi, ba na son rigima fa. Ke a ina kika ganta?" Ruma ta ce, "Ɗazu da asuba ina bacci na gansu suna faɗa. Ban san akan menene ba, amma ita ta ce zai gani. Jabir yana police station ko?" Amma ta tashi ta kamo Ruma ta zauna da ita. Ta ce, "Yi shiru da bakinki." Shi dai takawa iya saninsa suna tare da Ruma, kuma ba wani wurin suka je ba, balle a ce ta ji. Momi ta hau bala'in cewar Mahmud sun yi faɗa da Jabir, amma babu wani abu da Hajiya Lubabatu ta masa. Ta yi magana tana karewa saboda kar a gane sun samu saɓani da Hajiya Lubabatu. Kuma da asirin Hajiya Lubabatu ya tono, nata ne ya tono. Takawa ya ce, "Mimi ba ta ƙarya a irin cases ɗin nan. Zan yi bincike a kai. Duk wanda na gano da saka hannunsa wani abu ya same shi, wallahi sai ya fuskanci hukunci ko waye shi. Mataka ba ta ƙarya ni nake yi kenan?" Da sauri Ami ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri. Ku yi haƙuri, takawa kar in sake jin bakinka. Rumaisa, ku yi shiru mu yi masa addu'a." Ruma ta ce, "To Ami, amma wallahi ba ƙarya nake ba." Mai sunan baba ne ya sallama ya shigo hankalinsa a tashe. Subhanallah yake ta maimaitawa saboda halin da ya ga Mahmud a ciki. Don ko sun yi waya jiya da safe yake ce masa za su haɗu yau. Bai iya yi wa kowa magana ba, ya ƙarasa gaban gadon yana ambaton sunansa. Gashi da an kira sunansa yake amsawa, ya buɗe idonsa ya kalli mai sunan baba. "Mahmud, me ya faru haka ne? Wayar ka na kira wata yarinya ta ɗauka ta ce mini wai kana asibiti." Ya ce, "Mai sunan baba, ɗago ni." Mai sunan baba ya sa hannu biyu ya ɗago shi ya jingina shi da jikinsa. Amma ta dinga ajiyar zuciya ganin Mahmud a zaune. "Ku yi haƙuri don na tayar muku da hankali." Mai sunan baba ya ce, "Kar ka damu, sannu, ya jikin naka?" "Da sauƙi, zan sha ruwa." Mai sunan baba ya kalli Adam. Adam ya ɗauko roba ya tsiya ruwan ya ba Umar. Ya karɓa ya ba Mahmud, ya karɓa ya sha sosai. Ya ce, "Alhamdulillah. Ina ƙanwata, tana lafiya?" "Lafiya ƙalau, ba ta san me ke faruwa ba. Na riga na fito sannan na kira wayarka. Sannu Mahmud." Yawa yaya. Kasancewar haka yake kiran Umar. Ami ta ce, "Mai sunan baba, ya gida?" "Afuwan Ami, hankali na ne a tashe wallahi. Ya gida, ya mai jikin kuma?" "Jiki da sauƙi, alhamdulillah."
Momi kuwa sai cika take tana batsewa. Fauziya bata taɓa ƙare mai sunan Baba kallo ba sai yau. Lallai Iman ta aure mai kyau da cikar zati. Me za ka gaya min ne kake nema na? Mai sunan Baba ce, ka ji da jikinka ka samu lafiya. Kana tambaya ta me zan gaya maka? Ya yi magana yana murmushi. I'm curious about it. Ya yi magana yana lumshe idonsa saboda allurar baccin da bata sake shi ba. Zan gaya wa yayanka ya gaya maka. Wai takawa? Ba zai gaya min ba. Mai sunan Baba ce, zai gaya maka mana. Za ka ci abinci ne? Ya girgiza kai ce, bari sai na gama farfaɗowa. Idan kuma na mutu? Shh, za ka farfaɗo insha Allah. Har aurar da kai sai na yi. Bakin Amma ya ƙi rufuwa don murna. Ya taɓa da sanya aka yi wa matansa ta zo ɗaya da Mahmud. Saboda Mahmud akwai taurin kai da rashin mutunci. Mai sunan Baba kuma akwai iza da son girma. Amma yadda yake masa zaka gane akwai mutuntawa da girmama juna a tsakaninsu. Ya kwantar da Mahmud ya ce, ka yi bacci. Zan je gida ƙanwarka ta maka girki. Mu zo mu duba ka. Kar ka wahala da ita. Ga Momi, ga Ammi, ga Dota. Duk wanda na samu zan ci. Ba wata Momi, na Ammi zai ci. Rumaisa ta faɗa tana harare-harare. Fauziya ta buɗe baki za ta yi magana, amma kwarjinin mai sunan Baba ya cika mata ido. Don ta san ƙarya take ta zagi Rumaisa a gabansa ya ƙyale ta. Ya kalli Adam ya ce, ina son yin magana da kai. Mamaki ya kama Adam, amma ya tashi ya bi bayan mai sunan Baba suka fita. Fauziya ta ɗora da rashin mutuncinta. An yi magana wani Ammi ce za ta bashi abinci, sai ka ce Ammin wahalarsa ta sani. Uwar mace dai ta masa duk wata wahala ta rayuwa. Da ta yi mata fashin ɗan, kallon biri kuke masa yake muku na ayaba fa. Uwar me ta tsina na rayuwar tasa banda masifa? Uwar riƙon arziki ce za ta raba uwa da ɗanta? Ta raba jini da jininsa? Ta raba shi da ɗan uwansa? Yanzu dai shi ma ya san gaskiya. Gurbin ido ba ido ba ne. Kuma wallahi ko bayan shekaru 1000, tuwo sunansa tuwo. Amina ta ƙoƙarin hana ta magana, amma Rumaisa ta yi mursisi ta dinga gasa Momi da Fauziya magana. Ita kaɗai su biyu ba tare da kunya ko tsoro ba. Duk abin da ake Mahmud na jin su, amma ya shiru kamar mai bacci. Da sunan Baba ya kwashe komai ya gaya Takawa game da Alhaji Aminu. Jikin Takawa har tsuma yake ce, to yanzu Lagos ɗin za mu je? Ko ya za a yi mu ga shi Alhaji Aminu? Idan ta kama tambayarsa za a yi kuma mu tafi da Aminu sai a yi. Mai sunan Baba ya ce, a'a, ina ga gara mu je mu tabbatar. Tunda yanzu kana cikin damuwar rashin lafiyar Mahmud. Dama da shi na so mu je, to gashi ba shi da lafiya. Ba komai, bari mu ga zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Inda ya ƙara warwarewa sai mu je kawai. Ina fatan Allah ya tabbatar ya sa ɗan uwan Iman ne. Mai sunan Baba ya amsa da amin. Har Taka ya juya zai tafi, mai sunan Baba ya ce, na ce ba? Ya juyo ya tsaya yana sauraron sa. Akwai buƙatar duk abin da ya faru a baya ya wuce, a fuskanci gaba. A zamana da Mahmud, babu abin da yake marari da so da ya wuce ka. You have to play your role as a senior brother. Babu abin da ya fi ɗan uwa daɗi. Ba za ka gane hakan ba sai ranar da babu shi a duniya. Adam ya ajiye zuciya ce, haka ne, na gode sosai. Mai sunan Baba ya jinjina masa kai ya tafi. Sama sun je duba Mahmud a asibiti. Idan ta yi labari ya zagaye masarautar Mahmud ba shi da lafiya. Yan dubiya sun fara kaiwa suna komowa. Sai dai facacar baki ta ki tsayawa a tsakanin Fauziya, Momi da Rumaisa. Muraran yau Ruma take nuna masa asalin tantirancinta. Sama za ta sa baki Ruma ta ce, yi min shiru, ba da ke nake ba, gayyan mashirkai maƙiya Allah. Ai wallahi a doron duniya ban ga bokan da zai iya asirin da zai kama ni ba. Sai dai ku yi wa wasu. Su waye mashirkan? Ga kuna gaba ɗayan ku. Banda yawon asiri da ƙoƙarin rusa rayuwar mutane, mai kuka sa a gaba? Azzalamai maƙiya Allah. A rikici Amma ta fita neman Adam, saka yake ci a hanya. Ta ce masa maza ya je ya ɗaure masa ya mai da ita gida. Sai dai suna shiga ɗakin suka tara Sama da Fauziya kamar za su rufe Ruma da duka. Ita ma ta tsaya ta riƙe ƙugu tana ta bala'i. Mai sai da sai ba su haƙuri take. Babu abin da ya gigita Sama sama da ganin turtsetsen ciki a jikin Rumaisa bayan ta miƙe ta riƙe ƙugu. Ruma ta ce, mamaki kike yi ko Sama kin ga ciki a jikina? Babu uwani bata gaya miki na cire layi da aka saka a katifar ɗakunan mu ba ne? Ai tun da Allah ya sa na ritsa ku, duk wani lungu da saƙo sai da na tone komai. Na zauna na warware abin da kika ƙulla min na tsiya. Masifa ku sai dai ta ƙare muku. Cikin matsanancin tashin hankali Sama ta ce, me kike nufi? Ni ma sharan zaki mun? Wallahi na fi ƙarfin miki ƙarya. Rufa miki asiri kawai ne. Amma tarkacen layoyi da kayan tsibbin da kuka binne mana a cikin gida in tone su. Na kuma tara su wuri ɗaya saboda shaida. Duba la'in kike da Adam sai dai ido Sama. Ba tare da sanin Adam ya shigo ba ta yi ƙoƙarin hankaɗa Rumaisa.
Amma cikin zafin nama ya hana faruwar haka, ya ɗauke ta da mari. Suka yi tsit suna kallon Adam. Wallahi ko da wasa kika sake kika yi Rumaisa wani abu, sai na taka ki. Sai dai zumuncin ya watse, uban kowa ma ya kama gabansa wallahi. Kuma na gode da abin da kika min na mai da ni mara amfani a gidana. Sai dai Allah ba a zalimin sarki ba ne. Kanki kika yi wa Sama. Mahaifiyar Sama ta fara bala'i. Wani irin mutum ne kai? Duk abin da yarinya ta faɗa sai ka yarda da shi? Kai ba ta laifi kenan? Saboda rashin ta ido a gabana kamar ƴata? Saura Jamil ma, wallahi sai na warware kowane munafiki, babban algungumi mara tsoron Allah. Nurses ne suka shigo suna masa gargaɗin su asibitin su ba wurin hayaniya ba ne, da haka a tafi a ba mara lafiya damar hutawa. Adam ya maza ya ce kowa ya tafi, shi da Ami za su zauna. Ruma kuma an jima zai mai da ita gida. Mami ta ce bai isa ba. Likita ya zo da kansa ya ce wace mahaifiyar Mahmud ta zauna da shi, ita da mutum ɗaya. Ruma ta nuna Ami ta ce ga mahaifiyarsa nan. Mami na ji na gani aka sallame su. Ya rage sai Ruma, Ami, Nusaiba da Takawa. Mahmud ya kalli Ruma ya ce, Dota, kina ganin bai wuri ba? Bai yi ba Daddy. Ya kamata kuma ya zo ƙarshe. Enough is enough. Adam ya ce ban gane me kuke nufi ba. Za ka gane very soon, amma kar ka matsa please. Amma ta ce Mahmud, a kawo abinci? Ya kake ji yanzu? Alhamdulillah da sauƙi. Yaya zai kawo abinci. Da azahar Taka ya tafi sallar Juma'a. Bayan ya dawo ne Imam suka zo tare da mai sunan Baba. A lokacin Mahmud yana zaune har ya yi sallah, jikinsa da sauƙi. Iman ta dinga jera masa sannu. Mai sunan Baba ce, Dija, zuba mana abincin tare da shi, ko zai samu ya ci da yawa. Ciki na dai babu daɗi, kar a ɗora min abinci da yawa. Mai sunan Baba ya murmushi ya ajiye abincin a kan gadon. Ya ce ko a baki zan dinga baka ne? Na iya ɗora, ka tambayi Dija ka ji. Iman ta sunkuyar da kai saboda Amina wurin a zaune da Nusaiba. Ta haka kuwa cewa Ruma ya ta tashi mai da ita gida idan sun gama cin abincin. Iman sai tsokanar Ruma take, wai yau abin ɓoye ya fito fili, Sabir zai yi ƙani. Ta dinga tura baki tana hararar su. Tana zuwa gida Taka ya rufe Ruma da faɗa. Why are you making things complicated, Rumaisa? Cikin rashin fahimta ta ce, as how? Ni da ke idan kin gaya min abu ina yarda da ke. Sauran mutane ba. Maganganu sun fara yawo, Mahmud ya daki Jabir ya rufe shi, babu wanda ya san dalili. Mahaifiyarsa ta je an ƙi sakinsa, an ce sai Mahmud ya je. Kin ce Sama na asiri. A dalilin kina da ke ta. Komai ya hargitse, na ma rasa ya zan yi. Wanda ya ce lalle in zo ni da ke. Kun hargitsa al'amura, babu wanda ya san me kuke ciki. Kina ɓoye min wasu abubuwan. Wait, ta yi magana tana ɗaga masa hannu. Duk cikin maganganun nan naka, malam Sama da kai ne ko baka haushi kenan? To sai ka koma ka bata haƙuri ai. Ka san dai ba zan yi maka ƙarya ba. Tunda lokacin da na zo gidanka ba uwar abin da na sani. Balle in san an maka asiri baka da lafiya. Ko in yi wa Sama ƙarya. Ko ba wan bai ba, ko gaban waye idan na je ina da gaskiya kuma zan faɗe ta. Ta ƙarasa tana sa mukulli ta buɗe wata wardrobe ta ɗauko wata biba bag. Cike da takaici ta watsa masa tana faɗin ga kaɗan daga cikin birne-birnen da aka yi a hana ni zama. Daga ni har kai. Da yake Allah ba a zalimin sarki ba ne, duk inda nake rayuwa in dai da sihiri sai na sani. Ka duba a ciki har da abin da Sama ta yi. Ta saka aka sa a cikin katifarka da tawa, banda abin da aka binne. Jikin Takawa ya sanyi, tsigar jikinsa ta tashi saboda uban tarkacen da suka zubo daga cikin leda. Sai wari suke. Ƙoƙarin da nesa ya gani da ta iya ajiye wannan tarkacen a ɗakinta. Kuma ka sani ban ɓallo ruwa ba tukunna. Don wallahi abubuwan da zan faɗa a gaban wamban nan da yawa. Don sai dai ka sake ni ko a kashe ni. Don Jamil shine mutumin da Anta Aisha ta gaya min cewar ta gaya wa ta zo Kano za ta je dubiya. Kuma lambar 'yan bindiga suka kira suka sanar cewa ta rasu. Na haddace ta. Yasir kuma ya yi tracking ɗinta. Jamil ne. Kuma shi ne yake haɗa kai da wakili yake ko wali ko muku ne. Kuma duk abin da na faɗa ina da cikakkiyar hujjata. Kuma ba wanda ya isa ya hana ni magana. A gigice cikin tsawa yake cewa me kike nufi Rumaisa? Me kike faɗa ne? Jamil fa kika ce. Malam sake ni. Ba gaya maka ne don ka yarda da ni ba. Amma ko ka so ko ka ki, Jamil ne ya ba da bayanan da aka sace Anta Aisha. Kuma har da shi aka je aka ɗauki gawarta. Duk da a cikin kaya yake ya rufe fuskarsa, amma na gane shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ya dinga maimaita a jikinsa na rawa. Banza Ruma ta masa ta fice daga ɗakin ta bashi. Kai jama'a, bala'i. To dai watan bankaɗa ya kama. Ruma tana ta bankaɗo al'amura. Ko ya za a ƙarƙe?
Mu haɗu da ku a kashi na gaba.